Abu na gaba wanda yake mai matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta aure shine mace ki yadda cewa ke mace ce. Ki yadda cewa ke mace ce. Wannan yana daga cikin fitintunun da muke fama da su a zamantakewa da rayuwar aure yanzu. Mata da yawa da irin abubuwan da muke samu na baƙin tunani daga gurin Turawan Yamma, muna ɗaukan cewa kanmu ɗaya da maza. In an ce wannan mijinta ne, to sai ta riƙa ganin kamar daidai take da shi. Wata za ta yi mamaki in na ce haka. Ki ƙaddara ko da a zuciyarta bata ji cewa ɗin nan fa daidai take da shi ba, aikinta da abin da take gudanarwa yana nuna hakan. Idan an ce mata ta yi, sai ta ga dama za ta yi. Me take nunawa? Ba isa a gaya mata ba. In an ce ta bari, sai ta ga dama za ta bari. Idan an ce ga shi abin da ake so a yanayin da ake so, gani take ita ma tana da damar da za ta yi yanda take so, ba yanda aka bata umarni ko aka ce ta yi ba. Da haka a irin wannan yanayin kin ɗauki kanki cewa matsayin ku ɗaya da namiji, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya sa ƙiwama tasu a kanmu, ma'ana suna sama da mu. Cikin hikimarsa da isarsa da ikonsa ya ƙaddara haka ɗin, wanda ya dace da kowanne a ciki an ɗauke shi an sa shi a gurbin da ya dace da shi. Namiji a matsayin shi na mai jura, wanda zai ɗauki ƙarfi ya fuskanci ƙalubale da wahalhalu da abubuwan da ke ba za ki iya fuskanta ba, sai aka sa shi ya zamanto me yana da ƙiwama a kanki. A matsayin shi na me wanda hankalinsa ya fi naki cika, wanda juriyarsa ta fi taki, wanda duk wani abu da ake buƙata na ya zamanto an baje ƙwanji a kan shi ya fi naki, sai aka sa shi a gaba. Ke kuma da kike mai rauni, mai raunin hankali, mai raunin halitta, sai aka sanya ki ki kasance a ƙasan shi domin shi ya baki kariya kuma ya saita ki. Da haka ki yadda ke mace ce a rayuwar aure, to zaki zauna lafiya. Amma sa'ilin da kika ji cewa zaki iya yin fito na fito, ko zaki iya karya wannan ƙa'idar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam a kanta kuma ya sunnanta shari'a shi a haka, to kin ɗauki hanyar shan wahala, ba za ki zauna lafiya a gidan aurenki ba.